Matan manzon Allah ba wanda ya isa ya aure su in ya mutu. To kaga in suka zama haka, ai ba maganar saki. To ya sake ta, kuma sai aka dawo da ita. Wannan karan sai ta ga abin na so ya dawo, ta gane yanzu ta tafi, ta tafi kenan. To da ya sake ta na farkon, sai tana zuwa hanyar masallaci inda yake wuce je masallaci, sai ta zauna. Manzo Allah zo ya ganta ya wuce. Shi da ya rabu da ita, aka dai ta kakka mu kafa ma ke mai da ita daki. Sai ta ga abin so ya sake faruwa, sai ta je ta same shi ta ce, ya Rasulullahi, na ga idon ka yayi wani wuri, ni abin da na fi so ka bar ni a matsayin matarka daga nan har mu mutu, in dai samu ce yau ni ma matarka ce a aljanna, kwanan girki na har abada na baka, na ba Aisha, ba sai ka kusance ni ba, ka bar ni dai suna na sunan matarka ce, kai mu haka abin da nake so ke. Manzo Allah ce to na yi miki, kije shi ke. Saboda haka da mata suka zo suka yi yawa, mata manzo Allah kowa na da kwana ɗaya ɗaya manzo Allah ke, amma ita na Aisha an zo nata guda biyu ne, tana ci da Nana da Saudatu. To ayan akan ta aka saukar. Kaga a can baya ya ce ne wallati tahafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa idza qalakum fala tabu alaihinna sabila. Saboda haka yanzu nan kuma ita mace ne can wallati tahafuna nushuzahunna, ku maza da kuke jin tsoron matan ku ko su zo su iya dada ku wajen kusanta. Ka zo ka dawo gida, ka yi wanka ko ta yi wanka, ka sha kanshi ko ta sha kanshi, ka ce mu je, ta ce ina mu je ina. To kai wa'azi, kai wa'azi, ki fa kula fa, Allah fa yana fushi da ke, mala'iku suna fa tsine miki maki mun biyayya ba. Duk yayi mata wa'azi sai ya taki. Allah ya ce to wahjuruhunna, sai ka rabu da ita, ta zo kan gado ta kwanta, kai sai ka sauka ka je tirisita ka kwanta, eh, ko ka samu wani dan shimfiɗa ka kwanta abinka. Yau kwana ɗaya, biyu, uku, ka gani kawai ta share ka, sai ta zo ta kama baccin ta ce ka dawo. Wai me kike nufi ne? Ka dan samo takalmin ka mara zafi, kyau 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 haka dai a baya. Eh, to kaga kaya ta yi gida kuma to abu ya fara lalacewa ke. To shikenan, wannan nasu kenan in su suka zama wallati ta hafuna nushuzahunna. Amma in mu ne mace ta ga ana haka, to ta nemi namiji, ce to na ga irin ka yayi nisa akan wanci, ka zo mu zauna musu. Da kullum kana ban kuɗa abinci ₦2,000 ne, na ɗauke maka ban 1,500. Ba magana auren ka da wanci, ka je Allah ya tabbatar kwanaki da duka je wajenta, ka bar ni dai a sunan matanka. Ina roƙon Allah ne in mutu a ɗakin miji, ba na kuma ba na so yanzu tsakanina da kai shekara kaza, in na rabu da kai ai na ci baya ne a rayuwa ka bar ni a matsayin matanka. To inda mushkilan zai zo, kada ya zama da su huɗu ne, yana so ya rage ɗaya, ya hango ta ɗin. To kaga nan ne mushkila, kuma shi ita yake gani kawai zai fita. To so ga dai wa'azi yadda Allah ya ce wallati ta wa in imra'atu, in mace ta ji tsoron nushuzan zautuwa na mijinta min ba'da tarafa'an alaiha, shine daga kanshi, ɗauke idon shi gabarin ta, bi tarki mutaji'atiha wa taksiri fi nafaqatiha, kuma ta ga ba ta samun kulawa irin na da, kawai ka ɗauke shi haka, shine wa nafaqati, wato an gane ko ba ta samun kulawa, wa dumuha ainihi, kuma irin shi yayi wani ila ajmala minha, ya ga wata kyakkyawa yana so ya auro, au iradan, ko ya ɗauke kai bi wajihi, fala junaha alaihi ma, Allah ya ce babu laifi da shi da ita su zauna, an yasalaha su sulhu fi idgamu ta'i fil asli, wato fi sadi, wa fi qira'atin yusliha, su sulhu shi da ita min aslahu aslahu aslahu, wato bainahuma su sulhu, wato sulha na alkhair fil qasmi, a wajen kwana, wa nafaqati, da wajen ciyarwa, ta ce na yafe maka kwana, abincin kuma da kake ban 2,000 yanzu ka ban 1,000. Allah ba da sa ka je ka ni dai ka bar ni a gidana. In an da mata na haka, da aure da yawa ba zai mutu ba. Na tabbatar muku ga Allah, aure da yawa, aure 100 da suka mutu, to da 90 ba za su mutu ba. Shi kenan, sai ka je kai harkar kafin isman nafaqati da an tatturka lahu shay'an, ta ce ta bar mashi wani abu dalaban libaka ista suhbati, tana dai so ya batta a matsayin matan shi su ci gaba da zaman aure, kada ya rabu da ita ta je gida ta yi zawarci, kuma ƙarshe kila ma auren ya gagara. Fa in radiyat bi zalika, in ta yadda shi kenan, wa illa in bata yadda ba, fa ala zawji an yuwaffiha haqqaha. Wannan fa ba Allah ya ce dole ba ne, an ba mata shawara ne in ba sa son rabuwa da mazajensu.
Ta ga alama abu guda uku na so ya faru. Miji idon shi ya ɗauke.